بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Bayan bismillah sai kalmo sai harfa guda uku, alif lam ra, wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne kadai ya san me ake nufi da su. Allah ya ce kitabun uhkimat ayatu, shi alqur'ani mai girma littafi ne wanda aka kyautata ayoyinsa, kyautatawa ta yadda babu wata tangarɗa da za ka gani cikin su, ba kuskure ba tufka da warwara. Thumma fussilat, sannan aka rarrabe ma'anonin su filla filla, min ladun hakimin khabir, littafi ne daga wurin Hakim, wato mai hikima shine Allah, khabir kuma mai gwaninta cikin al'amuransa wanda babu gajiyawa cikin duk abin da yake. Ya sau da dama alif lam ra malamai sukan faɗa cewa Allah ne kaɗai ya sani su wuce ba tare da sun ƙara bayani a kai ba. To wannan tasa kuma sai waɗansu masu son abin nan sai su ribaci irin waɗannan su gina waɗansu kurakuran su a kai. Na san lokacin da muke farkon suratul Baqara mun yi bayani a kai, amma ba zai hana yau maimaita ko kaɗan daga cikin sa ba saboda bukatan hakan ta kama. Surorin da duk suka buɗe da waɗannan alhuruful muqatta'a, wato alif lam ra, alif lam mim, ha mim, ka fa ya da sauransu, duk surorin da suka buɗe da waɗannan haruffa malamai suna da maganganu daban-daban wajen tafsiran su. Mafi shaharar maganganu da malamai suke faɗa, magana ta farko sukan ce alif lam ra wannan duk inda ka ganshi, surar da duk ga an buɗe ta da alif lam ra, to za ka samu alif da lam da ra su ne haruffan da suka fi yawa a cikin wannan suran sama da kowane harafi daga cikin sauran haruffan larabci. In ka ga an buɗe alif lam mim, lalle alif da lam da mim su suka fi yawa sama da kowane haruffa. Idan an ce qaf, lalle qafin shi ya fi yawa sama da kowane harafi. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu suka ce a'a, alif lam ra ko alif lam mim waɗannan sunaye ne na Allah. Waɗansu suka ce a'a, sunaye ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu suka ce sunaye ne na alqur'ani mai girma. Duk waɗannan maganganu ne da malamai ke yi dangane da tantance ma'anar waɗannan kalmomi. Waɗansu kuma sukan ce a'a, sunan ita wannan suran ne alif lam ra, sunan wannan suran kenan. Alif lam mim sunan wannan suran kenan mai suna alif lam mim. Madogarar su hadisin Abu Hurairah, waɗancan duk ba hadisi akai, amma wannan madogarar su hadisin Abu Hurairah da ke cikin Bukhari. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance a cikin sallan asubahi ta kowace ranar Juma'a a raka'an farko yana karanta Fatiha da alif lam mim as-sajda. Sai suka ce gashi Annabi ya raka wannan sura suna alif lam mim as-sajda. A raka'a ta biyu bayan Fatiha hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. To dan haka sai suka ce gashi an ce yana karanta alif lam mim as-sajda, amma kuma a ce yana karanta suratul sajda, sai aka ce yana karanta alif lam mim, sai ya zanto alif lam mim kan kamar suna ne na ita wannan sura. Amma duk da haka wannan bai fito zahiri ba a ce Annabi ne ya raka sunan haka. Magana ta wadda ta fi shahara kuma ta fi kusa da wato ainihin inganci cikin maganganun malamai ita ce magana da Al-Kashshaf, Imam Al-Kashshaf, Imam Az-Zamakhshari kawo a cikin Al-Kashshaf Nafi, Imam Ar-Razi ya kaito ta, Ibn Kathir ya kaito, haka kuma Imam Al-Qurtubi ya kaito ta. Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yayi kyakkyawan bayani akan ta bisa ga cewa waɗannan haruffa guda uku, alif lam ra ko yan uwansu masu kama da su a sauran surori, suna cikin haruffan larabci wanda da su ne ake gina ɗaiɗaikun kalmomi na larabci. Qur'ani kuma an saukar da shi da harshen larabci. Da aka saukar da shi sai aka kalubalanci larabawa aka ce su kawo irinsa. Suka kasa, da suka kasa sai Allah ya rinka saukar da waɗansu surori da alif lam mim, alif lam ra, dan ya nuna wa Laraba cewa Qur'ani nan da aka ce ku kawo kuka kasa, da dai harshen da kuka saba sani ne wanda kuke magana da su aka saukar da shi, ba da waɗansu bakin harsa ba. Har yanzu dai ƙalubalen kan karku ɗauka an muku gwaranci ko da wani yare ne daban ba naku ba, da larabci ne. Alif lam ra, Laraba sun san me alif lam, sun san ra. Alif lam mim, sun san me alif lam mim, sun san dukkan waɗannan. Kamar ana nuna musu cewa harshen da kuka sani da su ne da aka kera Qur'ani, kuma ku ɗauke su ku je ku kera naku Qur'ani in kun isa. Sheikhul Islam ya ce shi yasa mafi rinjayen surori na Alqur'ani da aka buɗe su da wannan sai kaga ambatan Alqur'ani ya biyo baya. Faru daga Bakara, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Zo Al Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan. Alif lam mim sad kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Alif lam ra tilka ayatul kitabil Hakim akana lin-nasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum. Alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Alif lam ra tilka ayatul kitab mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Sai ka tafiya duk inda aka kawo su sai an kawo maganar Qur'ani. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Qaf wal qur'an al majid. Sad wal qur'an dhi dhikr bal alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Yace mafi rinjayen surorin da duk kaga an buɗe su da wannan sai ambatan Qur'ani ya zo. To dan haka kamar ana kalubalantar Larabawa ne, ya ku Larabawa ga waɗannan haruffan ku ɗauka ku kawo kwatan kusan Qur'ani in za ku iya. Alif lam ra ya ta ce kitabun uhkimat ayatu, littafi ne da aka kyautata ayoyinsa, kuma ku ɗauki waɗannan haruffa ku je ku yi naku littafin ku kyautata ku zo yayi dangaza alqur'ani in za ku iya. To idan muka ɗauki wannan sai muka cewa kenan a ce suna da ma'ana, suna da ma'ana da za a iya hararowa. Lalle alif yana da ma'ana, da an rubuta ta an san alif ta rubuta, lamun yana da ma'ana, ra yana da ma'ana. Dan haka waɗansu suka ce su ba za su yarda ba ka ce alif lam ra a ce babu wanda ya san ma'anarsa, dan alqur'ani lalle ne ya kasance an san ma'anarsa, dan Allah ya saukar da shi dan ayi tadabburi cikin ayoyinsa. In ko ba ka san ma'ana ba za ka kai tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'an walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Tunda Allah ya bautar da mu da mu yi tadabburi, shine kulawa da abin da ke cikin Qur'ani mu ɗauki wazi, to lalle ya zanto ma'anarsa sananniya ce a wurin mu, dan in mu san ma'ana ba za mu iya tadabburi ba. To wannan ita ce ma'ana wadda take ta dace, wadda take da magabata a kanta cikin salafus salih, magabata na gari wanda suka gina ta. Dan wani ne ya ɗauki wannan kalmomin yanzu wai sai duk malaman musulunci sun ce ba a san ma'anarsu ba, shi yanzu yana da sabon wahayi ya san ma'anarsu. Eh, wani mutum mai suna Rashad Khalifa wanda yake da'awar shi ne annabi a yanzu na ƙarshen zamani, kuma yana da mabiya har a nan Maiduguri, a daidai nan Dambora suna sallar Juma'a, suna sallar Juma'a a shago. Saboda haka ya ce shi ya sani, shi tsammanin sa malaman musulunci ba su taɓa yin wannan maganar ba. Da yake duk wanda kaga ya taho da bata irin wannan sai ka samu abu biyu ke damunsa, ko cuta ta jahilci ko cuta ta san rai, kuma kowace illa ce babba wanda take katangance dan adam ta hana shi fahimtar gaskiya. Shi ya tsammanin sa malaman musulunci ba su san wannan maganar ba. Da haka ya ɗauko ya ce ga cewa ana cewa Allahu a'lamu bi muradi, to ni na sani, tunda wai ya sani shi yanzu ya zama shine annabin ƙarshen zamani. Ba gidaje bai san cewa tuni tun kafin a haifi mai sabulu balbela take da farin ta zama can, bai san da wannan ba. To saboda haka wannan tafarki ne na bata. Salman Rushdie ba ma malanta yake da ita da kana a ce masa wai annabi. Kun ai ya aka yi hankalin dan adam ya ga cewa ga wani mutum waje zama annabi. Sai ya ɗauki ayoyin Alqur'ani mai kuma aqidar su da suke ginawa akai shine inkarin hadisin annabi. To ya samu wannan damar, duk wanda yake son ya gina bid'a dama zai musun hadisi, saboda abin da yasa hadisi shine fassarar Alqur'ani. Da zarar mutum ya rushe maka shi to kowane barna sai ya gina maka kuma. Shi yasa ko da Abdullahi dan Abbas lokacin da ya je zai yi jayayya da Khawarij, waɗansu na farko da suka fara fantarewa Ali bin Abi Talib, da ya je zai yi jayayya da su, abin da aka ce yi jayayya da su cewa ke kai musu da su ta hanyar hadisi, kar kai musu da su ta hanyar Qur'ani kadai. Saboda Qur'ani shi kadai sai ka samu aya tana ɗaukan ma'anoni biyu ko uku a larabtanta. Ba yanda za a yi ka samu alƙalanci sai ka koma hadisi ya tantance ma wacce ake nufi cikin ma'anonin nan guda biyu. In ba haka ba ma'anoni guda biyu da aya take ɗauka sai wani ya ɗauki ma'anar mara kyau ya ce ita ce kawai dole. To wannan shine abin da yasa suke inkarin hadisin annabi. Kuma saboda jahilci sai su ce wai Allah ne ma sai kar ayi imani da hadisi, wai fa bi ayyi hadisin ba'da yu'minu. To a nan gurin inda jahilci yake, su kalmar hadis a cikin watan ayar sai suka ɗauka ita ce kalmar hadis a wurin malaman musulunci. Ai za ka samu kalma tana da ma'ananta a larabci kuma tana da ma'ananta a wurin malamai. Yanzu misali ko ga mai karatun boko ya san cewa malamai na science suna da yaran su banda turanci. Za ka samu wata kalma a turanci kaza ce, amma a yare na malaman science su kuma suna ba ta wata ma'ana daban saɓanin yadda aka santa a duniyar turanci.
Amma inda za ka duba dictionary ga ma'ananta a can gurin. Malamai na kowane fanni suna da wani yaran su wanda sai ka karanta wannan fannin za ka iya fahimtar yaran su. Jin turancin ka kadai baya sa ka ɗauki wani littafi wanda yake ya shafi science ka iya fahimta. Tare da cewa kana jin turanci ko kai ne man gafar ba za ka iya fahimtar science ba in ba ka karanta wasu. To dole sai ka karanta wannan yaran. To haka kalmar hadisi take. Da haka na cewa wani abokin magana ta, na ce ka ce fa bi ayi hadisin ba da yu'minu. Sai na fahimci shi da ba fahimtar harshen larabci, sai na buga masa misali da Hausa da yake fahimta. Na ce idan aka ce ruwa, menene ruwa? Sai ce ruwa ina abin da ake sha ko ai wanka da shi ko ai alwala. Sai na ce to ga kalmomi guda uku, ko wace akwai kalmar ruwa a ciki. Na farko, na yi kurji ya yi ruwa. Sannan kuma jiya an yi ruwa, ina so in sha ruwa, babu ruwanka da ni. Duk ma'anar su ɗaya? Duk ma'anar su daban-daban ce, amma kowane kalmar ruwa ta zo, amma baya nuna ruwan nan iri ɗaya ne. Jiya an yi ruwa, ina nufin me? Ruwan sama. Ina so in sha ruwa, wato ruwa wanda yake na sha. Ina da kurji ko ina da ciwo jikina yayi ruwa, wato miki kenan, wato yayi gugunya kenan. Ba ruwanka, mutum ya zo kana magana kace ba ruwanka, ya zaka yi? Me ma'anar sa kenan? Ya ɗauka ma'anar ruwan sama ko ruwan sha? Duk ba ya ɗauka wannan ma'anar. To haka idan malamai suka ce hadith, a tsabagen larabci idan an ce hadith ana nufin sabon abu, sabo tun wanda yake da babu shi yanzu aka kawo shi ne hadith. Dan haka ake kiran bid'o'i muhdatha, muhdathat. Fa inna kullu muhdathatin bid'a, fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah. Muhdath kagaggen abu sabo, kaga daga alhadith. Ka iya cewa hadha thawbun hadith, wannan tufafin sabo ne. To da Allah ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, yana nufin da wani sabon magana za ka yi imani ba'dahu, bayan alqur'ani da annabi ya zo da shi. Babu wata baƙuwar magana wadda babu ita a lokacin annabi da za ta zo ta ci karo da ta annabi kuma za ta zama karɓaɓɓiya, ba zai yi ba. Abinda ayar take nufi kenan. Amma idan an ce hadith wanda ana nufin maganar annabi, wannan yana da ma'anarsa daban. Shine abin da annabi ya aikata ko abin da ya faɗa ko abin da aka yi a gabansa bai hana ba, to wannan sai a kira shi da suna ne hadith. To wannan hadisi da ma'anar hadisin annabi kuma Allah ya yi umarni cewa mu bi Allah, mu bi annabi, mu bi Allah ma'anar mu bi alqur'ani, mu bi hadisi, mu bi annabi kuma shine mu bi hadisin sa. Wannan an haɗa bin Allah da bin manzon Allah a cikin ayoyi da dama cikin alqur'ani mai girma, wanda ba za su kirgu ba a ce ka kirge su yanzu da gaggawa, ba za ka yi kirge. Man yuti ar-rasula faqad ata Allah, wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. Za ka fitar da ayoyi masu yawa sai a ce ati'u Allah ka bi Allah, sai a ce ati'u Rasul kuma ka bi manzon Allah. Lalle abu guda biyu ne, bin Allah daban, bin manzon Allah daban. Bin Allah shine bin Alqur'ani, bin manzon Allah shine bin hadisin sa. Idan ka ce bin manzon Allah ya zanto yana nufin ya tsaya a gaban ka ya wuce kana bin sa, da yanzu mu kenan ba mu da bin annabi kenan. Dole bin magana sa. Dan saboda haka jahilci ne ke damun da dama daga cikin masu irin wannan akida. Abinda muke ba su shawara shine yadda suka yarda kowane ɓangare na rayuwa ba a neman bayanin sa sai wurin wanda ya san shi, to haka addini ba a neman bayanin sa sai wurin wanda ya san shi. Babu yanda za a yi baka da lafiya an ɗauke ka za a tafi da kai asibiti, kana bukatan ƙarin ruwa, kana bukatan a yi maka allura, sai aka wuce ta ƙofar tela da keken ɗinkin sai ka tsaya a tsaya a nan yi maka allura. Ka san ba ɓangaren sa ba ne ba, kwararre ne shi ta fuskar ɓangaren sa, amma ba abin da ya haɗa shi da aiki da allura. Babu yanda za a yi a ɗauke ka baka da lafiya sai a da kai ta ofishin malamin gona ka ce shi ne zai zo maka operation. A ce ai wannan ba da ka ce ai shi ma duk wancan ai likitan ma dan boko ne, malamin gona ma duk dan boko ne. Za ka yi da wannan? An yadda dan boko ne, amma ɓangaren duk larabawa ne, sai Abu Lahab duk larabawa ne, amma wannan bai sa sun yi addini ba. To don haka Rashar Khalifa Balarabe ne, kuma larabcin ma irin na ƙarshen zamani wanda ba zai iya larabcin ba sai in ya karanta shi, in ba shi ya karanta ba zai iya ba.
Abin da ya karanta, abin da ya shafi ɓangaren ilimin zamani, ɓangaren ilimin kimiyya ya karanta. Saboda haka duk rubuce-rubucensa da turanci ke, ba ya iya rubuta ko kalma ɗaya da larabci, ko ɗaya ba zai iya rubuta ba. Shi yasa tun ka kuma alhamdulillah ma da yake an riga an kashe shi tun shekaru 5 ko 6 da suka riga suka wuce. Kafin a kashe shi, wani yaro dan koyar da ya ji labarin sa ya buga masa waya yana America. Ya ɗauka ya ce wane ne? Ya ce nan ne gidan annabin Allah Rashad Khalifa? Ya ce eh nan ne. Ya ce kai waye kai? Ya ce a ni ne mala'ika Jibrilu. Sai ce ƙarya kake. Ya ce kai ma ƙarya kake kenan. In dai shi annabi ne, ai dole ya san mala'ika Jibril kenan. In dai bai san shi ba, ba annabi ba ne ba kenan. Saboda haka muna kira ga ƴan uwa, musamman ga samari masu kishin addini. Wannan mutum yana ribatar mutane yanzu haka a garin nan, yana zuwa jami'a ya ɗauko yara waɗanda suna zaune a jami'a suna karatu, ba su da gata, ba su da mai ɗaukar nauyin karatun su, ya rinka ba su kuɗi dan ya tasu zuwa ga wannan mummuna akida. Duk addinin da kaga sai an raba kuɗi an shiga, ka riga ka sa ko barna. Duk addinin da sai an ba su kuɗi sannan a jawo ka, to lalle ba gaskiya ake so a dora maka ba. Shi mai son ya karanta da kai addini sai ya tsorar da kai akan tafarkin gaskiya, amma ba sharadi ba ne a ce ba wanda zai shiga dole sai da kuɗi, ba zai yiwu ba. To saboda haka yana nan yana jan yara yana ba su kuɗi ba dan ko ba dan ya azata wannan akida. Saboda haka ya zama wajibi na iyaye su kula da tarbiyyar yaran su, musamman waɗanda suke karatu a jami'o'i da manyan kwalejin gwamnati, dan kar irin wannan ɓata gari su zo su hargitsa lissafi su dama yara kwakwalwansu, a zo kuma a rasa yadda za a yi. Kuma dattijan malamai da suke da faɗa a ji cikin gari, tunda akwai gawurtacciyar majalisa ta malamai masu wa'azi a garin na Maiduguri, muna son mu ji wani yankakken bayanin su game da wannan matsala. Za mu farin ciki ƙwarai da gaske wannan majalisa ta zauna ta fitar da takardar bayan taro wadda za ta nasihanci al'ummar Maiduguri kan wannan hatsari da yake fuskantar. Fatan mu kenan mu ji wannan musamman daga nan kafin wannan wata mai alfarma ya fita. Allah shi mana gaban ƙasar. Allah ce kitabun uhkimat ayatuhu, littafi ne wanda aka kyautata ayoyinsa, thumma fussilat, sannan aka rarrabe su filla filla, min ladun hakimin khabir, daga mai hikima kuma khabir, gwani cikin al'amuran.
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Allah ta'budu illa Allah yana daga cikin abin da Qur'ani ya kunsa cewa kar ku yadda ku bauta ma kowa sai Allah. Innani lakum minhu nadhirun wa Bashir, lalle ni a gare ku minhu, wato daga Ubangiji, nazirun kamar mai gargaɗi ne, sannan bashirun kuma mai bishara gare ku. Mai gargaɗi da bishara ne na musamman daga wurin Ubangiji. Allah ya turo ni da in gargade ku.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Wa an istaghfiru rabbakum, kuma saƙon da na zo da shi yana ɗauke da cewa ku yi istighfari, ku nemi gafara a wurin Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan kuma ku tuba zuwa gare shi, ku komar da al'amarin ku gare shi. Idan kun yi haka, yumatti'ukum mata'an hasana, Ubangiji zai jiyar da ku daɗi kyakkyawa, ila ajalin musamman, har ya zuwa ga wani lokaci sananne, shine zuwa lokacin mutuwar ku. Wa in tawallaw wa yuti kulli dhi fadlin fadla, kuma Ubangiji zai baiwa kowane ma'abucin falala falalarsa. Wa in tawallaw, idan ko kuka juya baya, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. Fa inni lalle ina ji muku tsoro, akhafu alaikum, ina ji muku tsoro, azaba yawmin kabir, azabar wani yini wanda yake mai girma, shine yinin ranar tashin kiyama.
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Ila Allah marji'ukum, ku sani cewa makomar ku gaba ɗaya zuwa ga Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma lalle shi Allah mai iko ne akan kowane irin al'amari, ba abin da ke gagararsa.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور.
Ala, ku saurara ku ji, innahum yasnuna sudurahum, innahum lalle su mutane yasnuna sudurahum, suna kautar da kirjinsu, suna karkatar da kirjinsu, liyastakhfu minhu, dan su koye masa, imma kace dan su koyewa Allah ko dan su koyewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ala, ku saurara ku ji, hina yastaghshuna thiyabahum, lokacin da suke suturce kansu da tufafinsu, suna ganin kamar sun ɓoye, to ba su ɓoye wa Allah ba, domin ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Ubangiji ta'ala ya san abin da suke sirrantawa kuma ya san irin abin da suke bayyanawa. To wannan aya malamai sun yi saɓani dangane da tantance ma'anarta. Waɗansu malaman suka ce wannan aya tana magana ne akan wani gungu na munafukai da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a Madina. Lokacin da duk suka ga Annabi ya taho kamar zai zo inda suke zaune, sai su karkatar da kirjinsu, shine yasnuna sudura, sai su karkatar da kirjinsu, ma'ana sai su yi kwana in dai sun riga ganin Annabi ba sa yadda su haɗu da shi, sai su masa su bauɗe su boni titi daban dan ma kar su game da Annabi, ballantana su ji abin da zai faɗa musu. Shine yasnuna sudurahum, suna kautar da kirjinsu, liyastakhfu minhu, dan su koye wa shi Annabi. Idan kuma Annabi na zaune suna kusa da shi, to idan yana magana sai su sanya babban mayafi ko rawani su rufe har kunnen su, wai dan ma kar su ji abin da Annabi ke faɗa. Shine Allah ce ala, su saurara, hina yastaghshuna thiyabahum, lokacin da suke lulluɓe jikinsu da tufafi, ko su lulluɓe fuskar su, ko su lulluɓe har kunnen su da tufafi dan kasu ji annabin da Annabi yake faɗa. Ya alamu ma yusirruna, ai Allah ya san abin da suke sirrantawa, ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa. Wannan shine ra'ayin farko, amma wannan ra'ayi ba shi da ƙarfi. Dalilin da yasa muka ce baya da ƙarfi, saboda wannan aya tana cikin wannan sura ta Suratu Hud, wanda Suratu Hud ko Makkiya ce. Kuma kowa ya san cewa munafikai inda suka haradu shine a Madina. A Makka kawai ƙungiya guda biyu ce, ko dai al-iman ko al-kufr. Amma da aka je Madina ne sai aka samu wanda suka raba kafa, la ilaha illa wa la ilaha illa. Saboda haka sura Makkiya kuwa ba za ta ɗauko wani abin da yake faruwa a Madina tana ba da labarin sa bayan ko bai ba riga an je Madina ba a lokacin da sura ta sauka. Wannan da shine waɗansu malamai suka ce wannan ra'ayi bai da ƙarfi. Akwai magana daga Abdullahi dan Abbas da waɗansu malamai magabata suka ce wannan aya tana magana ne kan abin da waɗansu suke yi a lokacin mutanen jahiliya. Suna da al'adan cewa idan mutum zai kusanci iyalinsa ko idan mutum zai kewaya ban ɗaki don biyan bukatansa ta ɗan adam, lalle ne yana so a sami hijabi tsakanin shi da sama. Yana ganin wai yana jin kunyar Ubangiji ya fito fili yana biyan bukatansa ta ɗan adam ba hijabi tsakaninsa da sama, yana ganin kamar dai ya kamata ya suturce ma Ubangiji. To wannan sai ta sa waɗansu suke amfani da wannan damar, ko da bayan sun shiga musulunci suna ganin in suka shiga ɗaki suka ɓoye suka yi wani aikin barna Allah ba zai gansu ba. Suna ganin in sun lulluɓa Allah ba zai gansu ba. Sai Allah ya saukar da wannan ayati bayan da musu da martani, ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum yasnuna sudurahum, suna yunkurin su ga sun kautar da ƙirjin su, sun yi kwana sun je sun ɓoye a wani wuri, liyastakhfu minhu, dan su ɓoye wa Allah ba kuma za su iya ba. Ala, ku saurara, hina yastaghshuna thiyabahum, lokacin da suke sitirce jikinsu da tufafi ko su sanya hijabi tsakaninsa da sama wai dan Ubangiji kare gansu, a wannan lokaci ya alamu ba yusirruna, Ubangiji ya san abin da suke sirrantawa, wa ma yu'linun, kuma ya san abin da suke bayyana. Innahu alimun bi zati sudur, lalle shi Allah ta'ala alimun masani ne bi zati sudur, dangane da abin da ke cikin kiraza na mutane. Saboda lokaci ya ja sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Kuma ina roƙon alfarman mutane minti 5 dai zuwa 6 wajen sauraron tambaya, saboda idan waɗansu suna tashi suna ɗaukar hankalin masu saurare da kuma hankalin masu bayani din. Insha Allah ba tsawaita za a yi ba, za mu dan ansa abin da ya sauka ga na tambayoyi. Wassalamu alaikum. Mai tambayan farko wannan abin da yake cewa wai yaso da dama yana jin ana cewa al-islamu dinun wa daula, a wani lokacin kuma a ce aqidatun wa shari'a, a wani lokacin kuma a ce kullum la yatajazza. To wai yana so ya san ingancin waɗannan maganganu. Idan aka ce al-islamu dinun wa daula, ko aka ce aqidatun wa shari'a, ko aka ce kullum la yatajazza, dukkanin waɗannan jumloli guda uku ma'anan su ɗaya. Abinda da yake nufi gamewar musulunci dangane da kowane lungu na rayuwa. Ya shafi aqida, ya shafi shari'a, ya shafi mu'amala. Ma'ana musulunci a shirye yake wajen gansar da bukatun ɗan adam. Ta fuskar aqida an tsara rukunan imani, ta fuskar shari'a an tsara ayyuka na ibada, ta fuskar mu'amala an halatta kasuwanci, an haramta riba, an halatta kwadago, an halatta aikatau.
Ta fuskar mu'amala an sunnanta mana, an tsara mana mu zama masu haƙuri, mu zanto jarumai, mu zanto masu kaza, halaye da ɗabi'u na gari ta kowane ɓangare da musulunci ya dace da bukatun da ɗan adam yake da su a rayuwarsa ta duniya. Shine ma'anar al-islamu dinun wa daula. Wato kar ku ɗauka musulunci ya zo ne kawai don ya zauna a cikin masallaci ba zai gudanar da rayuwa ba, kamar yadda waɗansu suke tsammani. Idan an yi maganar shugabanci a musulunci sai su ce to kai malami ina ruwanka da maganar shugabanci, ai wannan magana ce ta 'yan siyasa. Inda malami zai tsaya zaɓe ko wani wanda ya san addini a ga zai tsaya zaɓe, sai a ɗauka cewa yo ai kai wannan harkoki ne na siyasa ba na addini ba. Idan ana harkokin siyasa ba a sa magana addini a ciki. To wanda kan suna wannan magana sun jahilci menene addinin, kuma sun jahilci ma menene kalmar siyasa. Domin kalmar siyasa dai kalma ce ta larabci, an sabo daga sasa ya susu siyasatan. Idan aka ce sasa mai ya shugabanci jama'a, ya susuhum yana shugabanta su, siyasa shugabanci. Babu kuma addinin ma da ya kula da shugabanci irin musulunci. Yanzu idan ka bincika kiristanci babu shugabanci a ciki sai a cikin church kadai, amma babu tsarin a zo a yi mulki a sararin duniya. Shi yasa sai dai mutum ya je ya yi ibadarsa a mako, amma a harkokin rayuwa ya ci gashin kansa, duk abin da ya tsara wa kansa ya yi daidai. A yahudanci haka, a addinin Buda haka, a addinin Sikh haka, amma a musulunci kuwa an tsara maka zaman masallaci, an tsara ma zaman shugabanci. Musulunci shi ya zo ba da tsari nagartacce wajen shugabanci. Mutum uku in sun shiga mota daga nan za su Damaturu ko za su ba ma, ba a yadda ku tawo ba sai kun ce ga wani shine shugaban mu cikin tafiyar. Ga sallah wanda ma'anar shugabanci tana maimaituwa a kowane yini sau biyar, sallan jam'i. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Shugaba sai aka ce masa Imam, liman kenan, wanda baya yin ruku'i, ba ku yin ruku'i sai yayi, ba ku yin sujada sai yayi, ba ku dagowa sai ku ya dago. Inda za ku rago ku riga shi dagowa ko ku riga shi ruku'i ko sujada sai a ce kun samu tangarda dan kun karya tsarin shugabanci. Ashe musulunci shine ma san shugabanci. Sabanin waɗansu addinai bara gurbi a yanzu wanda ba su da abin nan, masu cewa addini daban siyasa daban, su a nasu addinin akwai bambanci tsakanin siyasa da addini, amma mu a namu babu. Da haka idan wani ya ce addini daban siyasa daban, sai ka ga wani addini yake yi. In yana wani addini ba musulunci ba, yana da hanzari, addinin sa bai tsarin siyasa ba. Amma kai naka yayi, bai kamata ka aro wannan kalmar kuma ka zo ka ce zaka wajen sara kanka ita ba. Wannan yana buƙatar wayar da kai din siyasar mu kai. Yayin da suke siyasa sai su rinka jin cewa kawai su siyasa suke, ba ruwansu da addini. Dan saboda haka manufar su manufar ballagazar siyasar zamani, yadda yake bukatan ƙuri'a a hannun limamin unguwa, haka yake bukatan ƙuri'a a hannun karuwar unguwarsa, saboda baya da manufa. To kuma dole idan karuwa ta jefa ma ƙuri'a, dan daudu ya jefa ma ƙuri'a, dole ka kare manufofinsa idan ka hau mulki, dan shi ya baka, in ba haka ba kuma gobe ya hana ka. Kare manufarsa kuwa ka ba shi ƴanci ya ci gaba da yin daudancinsa, ka ba ta ƴanci ta ci gaba da yin yawon ta na dande tana karuwancinta. In har kana kan ƙuri'a ta haka za ka yi a siyasar zamani ko haka abin ba ɗan siyasar da zai ƙarfin hali ya zo ce in dai na hau daga yau an daina shan giya, ba zai iya wannan. Ita in dai ya hau daga yau kuma an daina karuwanci, to da ma za ta fi yaƙin neman zaɓen? Ai farko abu wani abokin mai cewa awwalu ma yajibu kenan. Su a wurin yan siyasa dole sai an haɗu maza da mata, shine awwalu ma yajibu. Da su za a tafi siyasa, da su za a tafi yaƙin neman zaɓe. To mutanen da aka je aka yaƙin neman zaɓe da su, ya za ka zo kuma ka ce za ka hana su abin da suke? A taƙaice kaga su a siyasar zamani ba ruwanta da addini. Wa fa ai shine ballagazar siyasa kenan, irin wanda mu kuma ake so a aro ta a nan gurin. Ballagazar siyasa ce wanda ba ta da wani tsari. Amma mu a tunanin mu tunda mu mun ɗauka siyasa shine abin da turawa suka tsara mana, sai muke ɗauka wannan ce siyasa. Amma inda za ka bi musulunci za ka gane meye siyasa. Akwai siyasa ta musulunci, managarciyar siyasa, yadda ake gudanar da ita, yadda ake kafa shugabanci, yadda tsarin gudanarwa yake, wa ya kamata ka ba mukami, idan mukami ya shafi kuɗi wa za ka ba, idan mukami ya shafi jihadi wa ya kamata ya shugabanta, idan ana yaƙi duk kowa, kowane layi na rayuwa an tsara ba wanda za ka yi shawara da shi. Akwai wanda za ka nemi shawara malamai, akwai wanda za ka ƙyale malamai ba layin su ba ne, wanda za ka nemi shawara daban. Imam Ahmad dan Hanbal aka ce ga shi za a tafi yaƙi, ga shi ina da daga cikin sojoji na akwai wani bawan Allah, ga kiyamul lail ga karatun Qur'ani, sai dai kuma rago ne. Ga kuma wani can gurin dan barasa ne, dan giya ne, amma kuma jarumi ne in an fito wajen yaki. Aka ce wa za ka nada? Yace ku kawo mun tangiyar in sa yake gaba. Yace domin alfasiqu fisquhu ala nafsihi wa quwwatuhu lil muslimina, wancan kuwa attaqiyyu taqwahu li nafsihi wa da'fuhu ala al muslimina. Yace fasikancin sa shi kadai ya shafa, mu ma amfana da ƙarfin sa. Yace wancan ko takawarsa shi kadai za ta yi amfani, raunin kuma duk zai gadar mana, ba ma so ya riƙe kayan sa.
To haka za ka ga tsari na gudanarwa cikin al'amura. To dan saboda haka dai siyasa ba ka raba su da addini. In ka ga an raba siyasa da addini, to wannan a to sai fa in ba musulunci ba ne ba, wani addinin ne daban, to sai ka ce shi baya gamsar da dan adam ta fuskar bukatunsa. Dan haka dan adam zai bukaci ya tsara kansa, amma kai musulunci ya gamsar da kai ta fuskar bukatunka na rayuwa. Ci gaba da karanta wasu. A wannan yake tambaya kan cewa ga wani hadisi daga Usman ibn al-As kamar yadda ya rubuto. Yayi sallah yake cewa ya ma'aikin Allah, idan ina sallah sai dan na shiga tsakanina da sallata, yana shiga tsakanina da qira'ata, yulabbisuha alayya, yana takuɗa min qira'ata, ina cikin karatu in na bata, ina cikin karatu in na bata, ko kuma in tashi faɗan kalma sai in faɗi kishiyarta. Abin yana damun sa da yawa, ya zo kawo kara wajen annabi. Sai annabi ya ce da shi zaka shaytanun yuqalu lahu khinzab, wani aljani ne sunansa khinzabu, shine yake sa kake mantawa. Yace fa idza ahadastahu fa ta'awwaz billah wadkhul an yasarika salatan. Daga lokacin da ka sake jin kana cikin karatu, matakar ka san har da kalafiyayya ce, amma kaji kana ta faɗuwa, to ko kana jin barci ko kana jin gajiya ko kuma lalle khinzabu ya zo. Annabi ce fa idza ahadastahu, idan ka sake jin sa, fa ta'awwaz billahi minhu, kai isti'aza har so uku, wadkhul an yasarika, kai tofa a hagun ɗinka, ko da kana cikin sallah zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tofa a hagu har so uku, ka ci gaba da sallarka. Sai dai zaka tsara ka'idar waɗanda suka ce man nafaka fi salati sajada ba da su, wai dan kai tofi cikin sallah zaka yi sujada ba, saboda suka ce wai tuk kai kari ne ga ta ga fa, to kai kari cikin sallah ba ta kama ka. To amma ga wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, ingantacce ne wannan hadisi. Annabi ya umarci mutum cikin sallah ce idan shaytan ya dame ka cikin sallah yana jefa ma wasu.
Ya bi masallaci a ya
An ansa wannan jiya.
To malam mai tambaya na gaba ya ce hadisi ne sai an ce yana zuwa ya ta wahayi a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam shi yana zuwa ta wahayi to ne bambanci da Alƙur'ani?
Akwai bambanci tsakanin alhadisul qudusi da alqur'ani, kowanne tsarin sa daban. Tsarin alqur'ani tsarin saukar da shi daban, tsarin hadisul qudusi kuma daban. Amma kowanne maganan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi alqur'ani bambancin sa kenan da wato wajen tsarin saukarwa. Sannan tsari na biyu, an bautar da kai ta hanyar karanta alqur'ani, karatun naka ya zama ibada. In ka zo sallah kuma sallah ba ta inganta sai da qur'ani, tunda dole sai ka karanta Fatiha. Amma ba ka zuwa ka kama hadisul qudusi kana karantawa, ko ka ce za ka karanta cikin sallah ko wajen sallah. Sai dai ka karanta ka fahimci ma'anar ka yi aiki da ita, amma ba ka karanta ba ka yi ibada da karatun hadisul qudusi. Wannan shine bambancin.
Na mai tambaya na gaba yana cewa idan sallar idi da sallar idi da kuma sallar juma'a suka zuwa rana ɗaya, malam ya za a yi kuma ya za a yi.
Idan ranar idi ya dace da ranar juma'a, to sallan juma'a ba ta zama wajibi, wajibcin ta ka bi juma'a. In ka ga dama ka tsaya gida ka yi azhar ɗinka. Akwai hadisi cikin Abu Dawud da waɗansu littattafan sunna da ya nuna haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in dai juma'a ta haɗu da idi, wajibcin juma'a ya faɗi, yanzu juma'a ta zama ja'iz. In ka yi ta kana da lada, in ka zauna a gida baka je ba baka da laifi. Saboda haka amma akwai hadisin da annabi ya nuna falalanci abin nan, yake cewa wanda ya ga dama ya zauna gida, wanda ya ga dama ya je juma'a, sai amma fa inna mujammi'una, mu kan za mu juma'a. Saboda kan ka zauna gida ba wani laifi da kai, an maka rahusa ne. Ci gaba.
Na malam mai tambaya na cewa mutum ne ya kisa sai aka yi yanka mishi hukunci cewa zai lafi kuɗi, to malam in ya yi lafi kuɗi ne hukunci na ya ɗauke da kuma shi akwai.
Wannan ba hukuncin Allah ba ne ba. Cewa ɗaurin rai da rai ai ba hukuncin Allah ba ne ba.
Na kuma malam yana cewa.
Wannan idan an yi baya sa a ce shikenan haddi ya sauka a kansa. Yanzu tun da ya samu wannan damar an ɗaure shi kenan, ya yi fatan ya ta ibadu har Allah ya yafe masa wancan laifi, har ma samu abin da zai shigar da shi aljanna. Amma wannan hukuncin da aka masa zalunta sa aka yi, ba shi ya kamata a yi masa ba.
Na mai tambaya malam na gaba yana cewa a kwanaki ba malam ya yi bayani akan cewa bawon da zai iya tafi sama. Sai malam wani yana cewa malam yana faɗa cewa ko wanda suke zo sallan juma'a ko wanda sallan juma'a Makka. Malam ya matsayin maganar su ne.
Ba wanda zai iya cewa kullum juma'a daga Maiduguri yana zuwa Makka ya je sallan juma'a, duk wanda ya faɗa to ƙarya yayi, ya saba wa ka'idan Qur'ani da hadisi. Kila ku ji da zafi zafi wannan, saboda abin da yasa da wannan ake ribatan mutane masu san Allah da manzansa, maza da mata, su yi imani da kai ka sanar da su addini, amma ka rinka dora su akan jabun abu, ka dora su akan jabu. In ba haka ba ka ce baka lift ku tafi, wallahi ka ce baka lift ku tafi, ba zai da ba. Sai dai mutum kawai sai ba zai ba yana cikin gidansa kwance ya fito ya ce wai daga juma'a yake, wai ga badaron maka, wai ma daga maka yake, wai ya sallan juma'a maka.
Yanzu wannan me yake so nuna mana? Yace mana ya ga annabi yayi hijira daga Makka zuwa Madina a ƙasa, ya fito a ɓoye shi da Sayyidina Abubakar suka ɓoye a kogon dutse, wanda bai jagorancin annabi Abdullahi bin Urayqi kafiri ne ma. Annabi sai da ya sati a kan hanya daga Makka kafin ya je Madina, duk ba ɗauke shi an kai ka ba, sai ka za ɗauki ka daga Maiduguri a kai ka Makka ka je ka juma'a, har a kai ka Madina ka je ka yi. Ya hankali ke da wannan? Kuma annabi ya tafi Tabuka a ƙasa, yayi kwana 20 a hanya, duk ba ɗauko mala'ika zo ya ɗauke su ba, turo iska su zo su ɗauke shi da sahabbai su je su dawo da su ba. Ya tafi Uhudu, ya tafi menene, duk ya waɗannan ayyuka. Sannan kai yanzu kawai a zuwa baka haka kawai a rahusa. To duk wanda zaka ji ya ce a yayi wannan, ɗaya daga cikin mutum biyu ne. Ko dai mutum ya kasance yana ta'amuli da aljanu, aljanu suna da ikon da za su ɗauki mutum daga nan yanzu kai su tabbata su dawo da shi cikin abin da ba zai wuce minti 10 ba. To su kuma aljanu idan za ka yi mu'amala da su irin wannan, za su cika ma sharuɗan, amma kai ma sai ka cika sharuɗan. Shine za su gindaya ma wani abin da yake saban Allah ne ko kafircewa Allah suke karanta musu. Akwai aljanin da zai ce kullum safe za ka masa sujada ɗaya, duk abin da kake so kuma shi zai maka. Kana bukatan aje a kawo bagaruwa yanzu a maka, sai je yanzu maka je kawo bagaruwa maka ya kawo. Kana bukatan ya je Madina ɗauko inabi, ya je Madina zai kawo inabi, ya je kawo ruwan Zamzam duk yanzu yanzu nan. Kana zaune da kafin a gama fira, sai a ɗauka kai ne ka kawo, kai kuma ta'amuli kake da aljanu, shi je kawo. Shi kuma ka'ida kullum za ka masa sujada ɗaya. Akwai aljanin da zai ce sujada ɗaya, wani zai ce sujada biyu. Akwai aljanin da zai ce duk wata yana bukatan jini na jariri ya sha, dan kusan haɗarin abin. Akwai aljanin da zai buƙaci shi luwaɗi zai rinka yi da kai akan wannan buƙata. Shi yasa ran tashin kiyama idan an tara su gaba ɗaya me za su ce? Kamar yadda suratul an'am ta kawo, sai su rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagana ajalana allazi ajjaltana. Sashin mu ya amfana da sashi tsakanin mu da aljanu. Haka dan adam zai ce, kafir ya da za su ce mu da aljanu mun amfani juna, mu za mu faɗi buƙatar mu kawo, su su faɗi tasu mu ma mu yi. Shine istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagana, har muka isa ajalana allazi ajjalta lana, ajalin da kai ya iyakanta mana kowa zai mutu, muka je kuma dole muka mutu haka. Suna rufe baki sai a ce annaru maswaakum khalidina fiha, ku je wuta ita ce makomar ku gaba ɗaya. Saboda haka duk wanda yake maka ya je maka ya dawo, to ko dai zanto aljani ne ya je ya kawo maka abin, ko ya ɗauke shi ya kai shi, mun gindaya ga abin da zai rinka yawa aljani, ko ya zanto ƙarya yake, in ba haka ba ko ya baka laifi. Dole ba zai fita ɗaya daga cikin wannan biyun ba. Ba inda aka ce ga wani waliyin Allah zai tashi, babu inda aka faɗa ka, babu cikin Qur'ani, babu cikin hadisi. Duk walikantakar ka ba za ka yi ta sayyidina Abubakar ba, dan babu yanda za a yi inda ka fi Abubakar Allah ya zaɓi Abubakar a matsayin abokin Annabi ya ƙyale ka, da kai za a ɗauka a kai lokacin Annabi, amma sai aka ƙyale ka a zamanin ka. Sai aka ɗauki Abubakar a wancan lokacin dan ya fi ka, aka ɗauki Umar dan ya fi ka, sai dan baya haɗa hanya da Umar. Amma tare da haka sai sun yi tafiya da kansu sun je jihadi, sai sun je kasuwanci sun dawo, sai sun yi fatauci. Har aka faɗa wa Umar wani hadisi, yake aka yake abun mamaki, ya aka ban san wannan hadisin ba, sai ce aka ce yake cewa kai kawo zuwa kasuwanni ne ya mantar da ni, yasa ban ji wannan hadisin ba daga bakin Annabi, sai da wani je faɗa. Saboda nuna ba fatauci suke yi, sana'a suke yi, ba wanda ya zauna cikin su yake cin albarkacin makaranta, kowa aiki ke, kuma su ne manya-manyan waliyan Allah din. Kuma babu inda suka taɓa wanke hannu a cikin ku ko suka ba wani suke sha ko ya samu tabarruki, ko su kurkure baki su ba wani suke sha sai yana tabarruki. Duk wanda maka haka ya mai da kai kazami, baka san abin da kake ba. Allah ya mana gaban ka.
Malam bai tambaya farko yana cewa jiya malam ya bayani.
Mai tambayan ƙarshe kenan dai.
A na farkon da yana magana yana cewa jiya da malam ya bayani akan masallacin anguwa zuwa anguwa, yana cewa shi daga wani gari ne tashi zuwa wani gari ne tashi shi ne yake magana haka ne.
Idan yana ɗaukar itikafin sa baya yiwuwa sai ya je wannan garin, to wannan kuskure ne. Amma idan ya ɗauka kila a garin sa akwai waɗansu al'amuran na harkoki da za su hana shi itikafi har sai ya buƙaci ya bar gari, wannan babu laifi, je duk inda zai tafi yayi ibada.